Bayan sake sanya dokar takaita zirga-zirgar ababen hawa da gwamnatin Katsina ta sake yi, al'ummomi na bayyana mabambantan ra'ayi dangane da wannan hukunci.
Dangane da wannan doka ta babura, san zan iya cewa mu kanmu a nan abu ne wanda kusan ya zama jiki, saboda yanzu da aka dawo da ita gaskiya ba mu fi.
Muna ɗauke da rahoto dangane da ranar Hausa da aka gudanar a ƙarshen makon da ta gabata.
Da suka shirya wannan taro domin nuna wa duniya muhimmancin al'adar mu ta Hausa. Hausa yare ne mai matuƙar ɗaukaka kuma mai yaren da ake yin alfahari da shi a duk duniya. Domin yaren Hausa.
Ƙungiyar ƙwadago ta ce bata gamsu da ɗaukar matakan raba kuɗaɗe da sunan tallafi da gwamnatin tarayya ke yi ba. Waɗannan su ne rahotanni da muke ɗauke da su a shirin Duniya Ina Labari. Muna kuma tafe da labarun duniya da na wasanni, kai har ma da hasashen yanayi. Shirin Duniya Ina Labari na zo muku daga Alfijir Rediyo akan mita 91.5 da Legend FM da ke Daura akan mita 98.7. Ha kuma mai sauraro za ka iya sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shirye a shafukanmu na intanet at www.alfijirradio.com da kuma shafukan sada zumunta na Facebook, Twitter, YouTube da Instagram at Alfijir Radio. Sunana Muhammad Babangida, ni zan jagoranci shirin na yau. To madalla, bari mu fara da jin halin da duniya ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniyar. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Red Cross ta ce sama da mutane 24,000 ne suka ɓace a Najeriya, akasari a yankin arewa maso gabashin ƙasar, sakamakon rikice-rikice da ake fama da su. Hukumar ta ce Najeriya tana da sama da kashi 40 cikin 100 na mutanen da suka ɓace a nahiyar Afirka. Kamar a sauran sassa na duniya, 'yan Najeriya da dama sun ɓace ne saboda rikici da bala'o'i da kuma ƙaura zuwa sabbin wurare. Da yawa daga cikinsu ba su koma garuruwansu ba shekaru da dama, kuma danginsu koyaushe suna cikin neman su. Hukumar ta ƙara da cewa tana sane da iyalan waɗanda suka ɓace, kuma za ta ci gaba da ƙoƙari don ba su amsoshi da suke buƙata. Mai magana da yawun shugaban Najeriya Ajuri Ngelale ya ce shugaba Tinubu ya shafe watanni tun bayan nasarar da ya samu a zaɓen ƙasar domin ya fitar da manyan manufofin kowane fanni na ƙasar, kuma ba zai amince da gazawa daga kowane ne a cikin ministocinsa ba. Ngelale, babban mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yada labarai da wayar da kan jama'a, ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels ya yi da shi a ranar Litinin. Ya kuma jaddada cewa shugaba Tinubu ya kafa wasu ma'aunai na musamman na aiki. Ya ce tambayar a yanzu ita ce ta aiwatar da doka, kuma shugaban ƙasa ya nuna kamar yadda ya yi a lokacin da yake gwamna a jihar Legas cewa shi ba wanda ke tsoron korar kowa ba ne. Ngelale ya ƙara da cewa idan har gwamnatin za ta fuskanci gazawa, laifin ba zai hau kan ministoci kaɗai ba, maimakon haka za a dangana ta ne ga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ngelale ya kuma bayyana cewa daga lokacin da aka zaɓe shi zuwa lokacin rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu, shugaban ya yi amfani da lokacin wajen kafa jerin kwamitocin kawo sauyi a dukkanin ɓangarorin Najeriya. Sojojin da ke mulkin jamhuriyar Nijar sun yanke wutar lantarki da ruwa a ofishin jakadancin Faransa da ke Yamai, babban birnin ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Turkiyya Anadolu ya ruwaito cewa sojojin sun kuma hana a kai abinci ofishin, kamar yadda ya ambato majiyoyi da dama a kafafen sada zumunta. Rahotanni sun ce sojojin sun kuma ɗauki irin wannan matakin akan ofisoshin ƙasar da ke garuruwan Zinder da Tera da Ouallam da Ayuri da Doso da Yamai da kuma Filinge da kuma a dukkan faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar magoya bayan sojojin da suka yi juyin mulkin CNSP, Alhaji Isa Hasumi Brema, ya buƙaci dukkan masu hulɗa da ofishin da su yanke wuta da ruwa, sannan kada wani ya kai musu abinci. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa daga yanzu duk wanda ya ci gaba da samar musu da waɗannan ababen za ta ɗauke shi a matsayin makiyin al'ummar ƙasar. Sai dai a wani labari, jakadan Faransa a Nijar zai ci gaba da zama a cikin ƙasar duk kuwa da matsin lamba daga sojojin da suka yi juyin mulki, in ji shugaban ƙasar Emmanuel Macron. Macron a jawabinsa ga jakadun ƙasashen waje ya jaddada goyon bayansa ga hambararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum, wanda ya ce ba zai yi murabus ba.
A cewar Macron, wannan matakin ya nuna Bazoum mutum ne mai ƙarfin hali. Wa'adin sa'o'i 48 da aka baiwa jakadan Faransa Sylvain Itte domin ya bar Nijar ya riga ya cika. Sabuwar ministar al'adu da bunƙasar tattalin arziki Hannatu Musawa ta yi magana dangane da cece kucin da ake a kanta na riƙe mukamin gwamnati a lokaci guda da take yi wa ƙasa hidima NYSC. Duk da cewa batun kasancewarta ɗaya daga cikin ƙunshin matasan da ke yi wa ƙasa hidima ya daɗe da bayyana, lamarin ya sake ya matsa hazo a baya-bayan nan, yayin da ƙungiyar marubuta kare haƙƙin bil'adama a Najeriya HURIWA ta sake bijiro da batun cewa ministar ta shugaba Bola Tinubu tana yi wa ƙasa hidima. Daraktan hulɗa da jama'a na hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima NYSC Eti Megwa ya ce riƙe mukamin minista ya saba wa dokar hukumar. Mr. Megwa ya ce dokar NYSC karan tsaye ce ga duk wani mai yi wa ƙasa hidima ya karɓi wani mukamin gwamnati alhali bai kammala bautar ƙasa ba ta shekara guda. Ya yi bayanin cewa tun a shekarar 2001 ce aka tura sabuwar ministar jihar Ebonyi domin yi wa ƙasa hidimar, amma daga bisani aka mayar da ita jihar Kaduna domin ci gaba da aikin bautar ƙasa. Sai dai Mego ya ce bayan komar Hannatu Musa jihar Kaduna ne bata iya ƙarasa aikin bautar ƙasar ba, lamarin da hukumar ta NYSC ta ce za ta yi nazari a kan shi domin ɗaukar matakin da ya dace. Sai dai a wata sanarwa da ta fitar a yammacin Lahadin da ta gabata, sabuwar ministar ta bayyana dalilinta na jingine yi wa ƙasa hidimar tun a wancan lokacin. Ta yi ƙarin haske da cewa jihar Akwa Ibom aka tura ta yi wa ƙasa hidimar, saɓanin ikirarin da daraktan hulɗa da jama'a na hukumar NYSC ya yi na cewa jihar Ebonyi aka tura ta. Ƙasar Libya ta dakatar da ministar harkokin wajenta daga aiki bayan wata ganawa da ta yi a birnin Rome na ƙasar Italiya da takwarar aikinta ta ƙasar Italiya a makon jiya. Ƙasar Isra'ila ta bayyana ganawar a matsayin ta tarihi da ke zama wani matakin farko na gina dangon dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu. Amma jakadar ta Libya, Najla Almangush, ta ce ganawar na matsayin wadda ta zo bagatatan kuma ba a gwamnatance aka aiwatar da ita ba. A yanzu gwamnatin Libya ta suma gudanar da wani bincike akan Miss Mangush, inda a cikin kwana 3 rak za a miƙa wa Firaministan ƙasar sakamakon binciken. Majalisar Ƙasa ta Libya da ta haɗa da larduna uku na ƙasar ta bayyana cewa ba abu ne mai yiwuwa ba yin alaƙa tsakanin ƙasar da Isra'ila. Wannan lamarin ya sa ofishin kakakin Majalisar Dokokin ƙasar ya zargi Najla Almangush da laifin cin amanar ƙasa tare da kiran wani taron gaggawa a ranar Litinin. Duk da ana ci gaba da samun ingantuwar dangantaka tsakanin Isra'ila da ƙasashen Laraba da sauran ƙasashen musulmi na duniya, amma har yanzu babu wata hudar diflomasiyya tsakaninta da Libya. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaishe ka Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu. Yanzu kuma sai rahotanni. Biyo bayan saka dokar takaita zirga-zirgar babura da keke napep da gwamnatin jihar Katsina ta yi ga ƙananan hukumomi da lamarin ya shafa, al'ummomi na bayyana ra'ayinsu dangane da dokar.
Sunana Muhammadu Lauto. A gaskiya wannan doka da mai girma gwamna ya dawo da ita, zan iya cewa tana da amfani. Amfaninta kuwa shine idan har an saka dokar, to mu da muke yankunan da dokar take, to ya zamto dokar ta yi aiki. Aikinta shine cewar mutanen nan da suke 'yan ta'addan nan an yaƙe su. Domin dokar kai kasance an sa ta ne ta zama takura ga mu talakawa, amma ba ta yi tasiri ko ba a yi aiki kuma ga mutanen can ba aka yaƙe su. Amma in aka yaƙe su, to tabbas shine cikar tasirin wannan dokar.
Amma
madamar ba yawa ina ji.
Ku mazauna Batsari, ya kuka ji da dawo da ita wannan doka?
Gaskiya alhamdulillah, duk da mun ji nan iya cewa daman mu a nan Batsari ba wani lokaci muke ɗauka ba, ba za mu kai wannan lokacin ba ka ga mai mashin yana yawo gaskiya mafi yawanci sai dai ko jami'an tsaro. So kaga zan iya cewa mu ba za ta zama wani takura gare mu ba. Lalle akwai wata amfani sosai sosai a nan karamar kuma Batsari, musamman irin yadda su mutanen nan suna yawo akan baburan su, sukan yi ta'addanci akan mashina sau da yawa ma. Amma dai gaskiya muddin aka sa dokar kuma ba a yaƙe su ba kamar yadda mai girma gwamna ya ba da umarni, to gaskiya dokar za ta zama kamar ba ta da amfani ne. Amma a nan Batsari daman gaskiya zan iya cewa Ba kowa za ka ga ya yi amfani da mashin ba ko babura, ya kasance yana hawan mashin har ƙarfe 10 ba baya haka gaskiya. To don haka dokai tana da amfani sosai. Fatan da muke yi dai Allah ya ba mai girma gwamna ikon sauke nauyin da yake kansa.
Farko sunana Abdulkadir Nafi. To dangane da wannan doka ta babura, san zan iya cewa mu kan a nan abu ne wanda kusan ya zama jiki, saboda yanzu da aka dawo da ita gaskiya ba mu fi wani kuka da ita ba saboda zama jiki da ta yi. Saɓanin lokacin baya ta farko da aka fara sa mutane sun saba zirga-zirgar su ba su san da ita ba aka kawo ta. Ko menene idan ya zama karon farko dole dama akwai ciwo, amma daga inda ya zama jiki mafi yawanci mutane ba su fiye damuwa da shi ba. To alal hakika yanzu gaskiya mutane ba su fiye wani kuka kan shi ba, amma dai dan takura akwai, saboda wani uzuri zai iya kama shi tsakar dare na ko rashin lahiya ko makamancin haka. To duk lokacin da ya zama na irin hakan ta kasance, sai ya kasance mutum yana takoki ko yana shakkun cewa yanzu in ya fito zai iya fuskantar ƙalubale na ita wannan dokar da aka saka. Sai dai saboda ɗaukar lokaci da aka yi ana cikin dokai, su jami'an kusan na iya cewa sun san da irin waɗannan lalurorin. Idan ka musu bayani kuma suka ga tabbacin hakan tare da kai, za su yi maka uzuri ka iya wucewa.
To sai dai sanarwar ta bayyana karamar hukumar Katsina ba ta cikin ƙananan hukumomi da dokar ta shafa, wanda a iya cewa wannan sanarwa ta yi wa al'ummar karamar hukumar daɗi. Muhammadu Aminu wani mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum.
A kusan in ce doka ta biyu, ta uku, da ta huɗu, da ta biyar, da ta shida, duk za mu ce wayannan abubuwa, wayannan dokoki sun yi, ya kamata al'umma su yi bakin ƙoƙarinsu wajen kare su. Doka ta bakwai, har yanzu mutanen da suke wayannan yankunan da aka bayyana cewa su ne suka fi fama da matsalan tsaro, har yanzu su ma suna da ƙorafi akan cewa lallai a wannan dokan ta yi masu tsauri, domin a baya an yi amfani da ita amma ba a samu wani ci gaba mai yawa ba. Sannan akwai wuraren da kuma su suna ganin cewa lallai wannan dokan ta yi domin tana tasiri a wuraren. Sai dai mafi akasari suna maganan cewa kafin lokacin ma da dokar take fara aiki, su wa'annan 'yan ta'addan suna fitowa akan baburan kuma su kai farmaki su kuma tafi ba tare da sun samu wani tirjiya ko daga mutanen gari ko daga jami'an tsaro ba. Sannan magana har yanzu akan ita dai wannan dokan ta bakwai wacce take maganan haramcin amfani da ababen hawa ɗin, wasu mutane suna ganin cewa a ɓangaren ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ma nan cikin garin Katsina akwai yankunan da har yanzu su ma suna fama da matsalar tsaro, har suke ganin ma su ma ya kamata a ce an ɗauki wani mataki akan haka. To amma dai alal muhalli a nan, ko in ce muhalli shahidi shine a nan, lallai mutane suna fama da matsalan tsaro a yankunansu, kuma a mafi akasari suna ba da batun cewa waɗannan da suke zuwa suna kawo harin nan an san irin wuraren da suke. Ya kamata gwamnati ta yi wani yunƙuri na zuwa irin waɗannan wuraren ta yaƙe su, ba sai a jira sai sun zo sun kawo hari sannan a ce za a je a mai da martani ba. Ya kamata a gwamnati ta ƙara samar da wasu sahihan hanyoyi da za ta samu bayanan sirri waɗanda za su bayyana mata irin wuraren da waɗannan mutanen suke domin a je a yaƙe su a inda suke. Ina ganin waɗannan dai su ne asalin dokokin da kuma irin ƙorafe-ƙorafen da mutane suke da shi a kai.
To madalla, a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aka yi bikin ranar Hausawa ta duniya, inda jihar Kaduna ta bi sahun Hausawan duniya na bukukuwan ranar Hausa ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware ranar 26 ga watan Agusta na kowane shekara a matsayin ranar Hausa ta duniya. Wannan ya sa al'ummar Hausawan duniya reshen jihar Kaduna suka shirya taro na musamman akan wannan rana.
Taron na bana mai taken al'adun Bahaushen jiya ya mai da hankali ne akan nuna muhimmancin al'adar Bahaushe. Kamar yadda taro ya gudana a ɗakin taro na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ga cikakken rahoto daga Yusuf Lawal.
A kowace ranar 26 ga watan Agusta na kowane shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya kan ware wannan rana a matsayin ranar Hausa ta duniya, inda al'ummar Hausawan duniya baki ɗaya kan yi bukukuwa na musamman tare da nuna al'adun gargajiya da kuma kallon harshen na Hausa domin ƙara inganta shi. Haka zalika a wannan shekara ta 2023, al'ummar Hausawan duniya reshen jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Al'amin Mai Jama'a sun shirya taro na musamman, inda taron na bana aka yi masa take da al'adun Bahaushe a jiya, kamar yadda masana harshen Hausa gami da shugabannin al'umma, iyayen ƙasa suka samu dama halartar taron. Taron na bana a nan jihar Kaduna ya gudana ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Kongo Zaria. Shugaban ƙungiyar al'ummar Hausawan duniya reshen jihar Kaduna, Malam Al'aminu Mai Jama'a, ya bayyana makasudin taron.
Wannan rana ta samo asali ne a shekarar ta 2015, inda wani ma'aikacin sashen Hausa na BBC mai suna Abdulbaki Aliyu Jari da wasu abokansa na shafukan sada zumunta suka ayyana wannan rana a matsayin ranar da masu magana da wannan harshen za su haɗu domin tattauna ci gaba da kuma ƙalubalen da harshen ke fuskanta. A shekarar ta 2018 aka fara gudanar da bukukuwa a gidan ɗan Hausa da ke Kano da wasu ƙasashe a faɗin duniya kamar su Ghana, Sudan da Nijar da sauransu. Waɗanda suka ƙirƙiro wannan ranar sun ce sun yi haka ne domin tunawa da al'ummar Hausa game da muhimmancin harshen da yadda za a ciyar da harshen gaba. Sannan kuma ranar ta kasance a matsayin wata rana wacce ake addu'o'i domin zaman lafiya da kuma tattaunawa akan halin da harshen da Bahaushe yake ciki a wannan ƙarni.
Alhaji Bashir Garba, tsohon darakta ne a ma'aikatan ilimi na jihar Kaduna, ya bayyana halaye game da ɗabi'a na Bahaushe.
A duk wani lokacin da haka mutum da ko babban riga ko dogon riga da hula, ka yi mu'amala shi kamulin mutum ne, amintaccen mutum ne. Saboda haka Hausawan jiya an san da wannan hali, haka ma Hausawan wannan na wannan zamani, sai dai in mutum ya kauce, ya zo abin ya saki hanya. To magana ta farko shi ne cewa Bahaushen mutum kamulin mutum ne, wato duk wani hali na nagarta an san Bahaushe da shi. Wa'annan halaye ya haɗa da zumunta, sanin ya kamata, tausayawa, gudun duk wani abin da zai jawo ma mutum abin faɗa. To Bahaushe yana da ƙoƙari ya jinya kanshi daga wannan abu. Haka nake a yanzu, to akwai da yawa daga cikin wanda suke da wannan hali. Magana ta biyu shi ne cewa Bahaushe mutum an san shi da zumunta. Zumunta a nan wuri shi ne cewa a wasu lokuta ya fi ɗaukaka 'ya'yan 'yan uwan shi fiye da 'ya'yan da ya haifa a cikin shi.
Da yake jawabi a wurin taron, mai martaba sarkin na Zazzau, Ambasada Dr. Malam Ahmadu Bamalli CFR, da mai girma sarkin tutan Zazzau ya wakilta, Alhaji Bashir Nuhu Shitu, ya bayyana jin daɗinsa ne na shirya wannan taro domin haɓaka harshen Hausa da raya al'adun gargajiya.
Ina son yi amfani da wannan dama in gode wa shugabannin wannan ƙungiya da suka shirya wannan taro domin nuna wa duniya muhimmancin al'adar mu ta Hausa. Hausa yare ne mai matuƙar ɗaukaka kuma mai yaren da ake yin alfahari da shi a duk duniya. Domin yaren Hausa shi ne yaren da duk manyan ƙasashe waɗanda suka girmama a gidajen rediyoyinsu suna da ɓangaren da ake yaɗa shirye-shiryensu da yaren Hausa, irin su America, irin su Germany, irin su Rasha, irin su China, dukkaninsu waɗannan suna da ɓangare wanda yake gudanar da shirye-shirye da yaren Hausa. To kuma in an dawo gare mu, mu Hausawa, mu ne ya kamata a ce mun fi kowa nuna farin ciki da wannan yare da Allah ya ba mu.
Inda.
Da taron ya samu wakilci daga mai martaba Sarkin Zazzau gami da wasu hakimai daga masarautar na Kano, iyayen ƙasa, attajirai, 'yan siyasa da sauran al'ummar Hausawa baki ɗaya. An kuma karrama wasu fitattun al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Lawal daga jihar Kaduna a Najeriya.
Mai sauraro, shirin Duniya Ina Labari kake sauraro daga Alfijir Rediyo Katsina da Legend FM Daura. Nan gaba kaɗan muna ɗauke da rahoto akan harkokin wasanni. To madalla. Sai kuma rahoto akan farashin kayan masarufi.
Jama'a, assalamu alaikum, ga rahoton kayan masarufi na wannan rana. Ana sai da buhun masara akan naira 48,000, ana sai da buhun masara sabuwa akan naira 36,000, ana sai da buhun dawa akan naira 46,000, ana sai da buhun gero akan naira 52,000, buhun maiwa akan naira 52,000, buhun shinkafa tsaba naira 78,000, ana sai da buhun shinkafa shanshera akan naira 26,000, yayin da ake sai da buhun gyaɗa sabuwa naira 77,000, ana sai da buhun gyaɗa tsohuwa shanshera akan naira 22,000, ana sai da buhun wake manya naira 60,000, ana sai da buhun wake ƙanana naira 52,000, a yayin da ake sai da buhun waken suya naira 38,000, ana sai da buhun alabo naira 32,000, ana sai da buhun alkama naira 56,000, buhun gora fari naira 25,000, ana sai da buhun dankali naira 17,000, ana sai da buhun zoɓo naira 25,000, ana sai da buhun tattasai solo akan naira 24,000, a yayin da ake sai da buhun tattasai busasshe naira 41,000, ana sai da buhun tarugu solo naira 40,000, ana sai da kwandon tumatiri akan naira 4,000. A yayin da muka leƙa kasuwar garin Ɗandume, ga yanda farashin kayan masarufin ya kasance: ana sai da buhun masara fara naira 52,000, ana sai da buhun masara ja naira 54,000, buhun dawa naira 51,000, buhun gero naira 46,000, buhun maiwa naira 61,000, buhun rogo naira 32,000, ana sai da buhun dabino naira 80,000, ana sai da buhun wake fari naira 62,000, a yayin da ake sai da buhun wake ja naira 57,000, ana sai da buhun waken suya naira 35,000, ana sai da buhun aya manya naira 42,000, a yayin da ake sai da buhun aya ƙanana naira 40,000, ana sai da buhun gyaɗa tsaba naira 72,000, ana sai da buhun gyaɗa mai ɓawo naira 23,000, ana sai da buhun gyaɗa tsaba ja akan naira 82,000, ana sai da buhun shinkafa tsaba 66,000, ana sai da buhun shinkafa tsaba akan naira 76,000, a yayin da ake sai da buhun shinkafa shanshara naira 34,000, ana kuma sai da shinkafar tuwo tsaba akan naira 84,000, ana sai da buhun dankali akan naira 20,000, buhun alkama naira 45,000. Ita ko kasuwar garin Bindawa, ga yanda farashin kayan masarufin ya kasance kamar haka: ana sai da buhun masara akan naira 58,000, buhun masara sabuwa naira 48,000, buhun dawa naira 50,000, buhun dawa fara naira 48,000, ana sai da buhun gero naira 44,000, ana sai da buhun alabo naira 32,000, a yayin da ake sai da buhun gyaɗa tsaba naira 70,000, ana sai da buhun gyaɗa mai ɓawo naira 30,000, buhun shinkafa tsaba naira 70,000, buhun shinkafa shanshera naira 25,000, buhun wake ƙanana naira 42,000, buhun wake manya naira 44,000, ana sai da buhun waken suya naira 40,000, ana sai da buhun tafarnuwa naira 35,000, ana sai da buhun dankali akan naira 22,000, ana sai da buhun tattasai ɗanye akan naira 20,000, ana sai da buhun tattasai kauɗa naira 55,000, ana sai da kwandon tumatir naira 4,000, ana sai da buhun tarugu solo naira 25,000. Duk a kasuwar garin Bindawan ana sai da buhun albasa akan naira 20,000, ana sai da buhun gishiri akan naira 10,000. Da muka leƙa kasuwar garin Dutsen Ma, ga yadda farashin kayan masarufin ya kasance kamar haka: ana auna tiyar masara akan naira 1,450, tiyar dawa naira 1,250, ana auna tiyar gero naira 1,250, ana auna tiyar shinkafa akan naira 2,200, ana auna tiyar wake akan naira 1,200, ana sai da buhun alabo akan naira 35,000, buhun tattasai ɗanye naira 26,000, buhun tarugu ɗanye naira 35,000, buhun dankali naira 16,000, ana sai da kwandon tumatir ɗanye akan naira 22,000, duk a kasuwar Dutsen Ma. Ƙarshen rahoton kayan masarufin, Ahmad Abdallah Shu'aibu.
Yanzu kuma lokaci yayi da za mu leƙa teburin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wata FC da ke Abuja ƙarƙashin MK Sport International ta yada zango a jihar Bauchi domin zaƙulo 'yan wasa masu hazaƙa da baiwar ƙwallon ƙafa wanda suke son cikar burinsu a rayuwa ya zuwa ƙasar Turai da wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wata FC za ta fafata a gasar Nigerian National League. Ana buƙatar zaratan 'yan wasa 'yan shekara 13 zuwa 24 wanda za su samu albashi daga 150,000 zuwa 250,000. Wannan dama ce ga 'yan wasan ƙwallon ƙafa daga jihohin Adamawa, Bauchi, Borno, Kaduna, Kano, Plateau tare da jihar Yobe. Bugu da ƙari, akwai 'yan wasan da za a kai su ƙasashen ƙetare kamar Faransa, Denmark, Sweden, Spain, kai har da dukkan ƙasashen Turai da nahiyar Asiya har da yankin Amurka. Ga ɗan wasa mai sha'awan zuwa, to ya zuwa matsayinsa na ɗan wasa, babu wata alaka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ko kuma jami'insa. Za a fara gudanar tantancewa da ɗeban 'yan wasan a ranar 3 ga watan Satumban shekarar 2023 a filin tunawa da Abubakar Tafawa Balewa Stadium da ke Bauchi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United ta fafata wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Kinebe Ito Side Itel Filante a wasan suna gaba na neman gurbi a gasar CAF Confederation, gasar zakakuran nahiyar Afirka. Wasan na farko dai za a fafata a gidan wato Filante a ranar 15 ga watan Satumban shekarar 2023. Bayan mako 2 kuma a Caskale a Fatakwal da ke Nigeria, yayin da duk wanda ya nasara zai kai ga mataki na gaba. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nigeria Bendel Insurance za ta fafata da wanda suka samu nasara a shekarar 2022 ne, RS Berkane na ƙasar Morocco, a wasan su na gaba. Tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest tana ƙoƙarin ganin ɗaukan ɗan wasan Najeriya ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City Wilfred Ndidi domin ya zo ga fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Tuni dai ƙungiyar ta fara kai takardunta domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. Ɗan wasan Najeriya mai shekara 26 da haihuwa. A kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun hakikance suna buƙatar shi. Idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta ɗauki ɗan wasan Wilfred Ndidi, zai ci karo da abokin wasansa a tawagar Najeriya Taiwo Awoniyi, Ola Aina tare da Emmanuel Dennis. Mai horar da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗan ƙasar Portugal José Peseiro zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin. Bayan kammala kwantirakin shi tun a watan Yulin shekarar 2023, ana ci gaba da tattaunawa domin ci gaba da jagorancin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin. Tuni da ya ba da sunayen mutum 24 wanda za su fafata wasa na neman gurbin zuwa gasar nahiyar Afirka da ƙasar Sao Tome a ranar 9 ga watan Satumbar shekarar 2023. Tun sauran mako 2 ya ba da sunayen 'yan wasan. Nan ba da jimawa ba dai hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Najeriya za ta fitar da sunayen wanda aka gayyata domin fafatawa a wannan gasa. Idan muka koma ga hada-hadar kasuwancin 'yan wasa kuwa a nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana dab da ta siya ɗan wasan ƙasar Portugal mai buga tsakiya ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers mai suna Matheus Nunes mai shekara 25 da haihuwa. Yayin da shi ma ɗan wasan ƙasar Portugal ɗin da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid mai buga gaba da ya zo rance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kakar wasan da ya gabata, João Felix mai shekara 23 da haihuwa. Liverpool ta ce za ta iya ɗaukan shi domin ya maye gurbin ɗan wasan ta nan Muhammad Salah, wanda ya ayyana mata cewa zai koma ƙasar Saudi Arabia wata ƙungiya. Manchester United tana ƙoƙarin domin ta ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗan ƙasar Spaniya mai suna Marcos Alonso domin maye gurbin ɗan wasan ta da ya tafi rauni Luke Shaw mai shekara 32 da haihuwa. Marcos Alonso dai ana sa tsammanin zai iya zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin. Bayan Marcos Alonso, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ayyana ɗan wasan ƙasar Spaniya ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Tottenham tsohon ɗan wasan Real Madrid Sergio Reguilon mai shekara 26 da haihuwa domin ya zo ga ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma tana kan gaba na ganin ta ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wanda ake ci masa jarka da ruwa Romelu Lukaku mai shekara 30 da haihuwa. A kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ayyana Romelu Lukaku a cikin 'yan wasan da za su ɗauko, amma ita Roman tana buƙatar shi a matsayin rance ne. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta bayyana cewa za ta ba da kuɗi zunzurutu euro miliyan domin ɗaukan ɗan wasan ƙasar Wales mai buga gaba Johnson Brain domin ya zo ga ƙungiyar ta. Za mu karkare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli yayin da ta ke hamayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin ita ma ta ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina ɗan ƙasar Morocco Sofyan Amrabat mai shekara 27 da haihuwa yayin da ya ƙi fafata ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina wasa. Ƙarshen rahoton wasannin kenan. Imrana Yakubu Galaji, Alfijir Radio.
An gaishe ka Imran Yakubu Galaji. To da wannan ne shirin na Duniya Ina Labari na wannan lokaci ya kammala. Yanzu a madadin wanda ya shirya Abraman Kabir Jani da Alfijir Radio da Legend FM da ke Daura. Ni Muhammad Babangida nake muku sallama da fatan.